Wani da ya ci ya ƙoshi sai ta yi duk ƙur'ani ba ayar da ta ce a so annabi. Duk ƙur'ani babu ayar da ta ce a so annabi, ku so annabi. Ce magana ce mai nauyi, amma magana ce ta ilimi. Wato da ya faɗe ta ne sai ga an yi dindirin a gabansa, sai yake so ya gyara. Wallahi ko da ya dawo ya ƙara yin wata lacca zai gyara maganar, wallahi bai janye maganar ba. Sa bai cewa yayi ai ba sai Allah ya ce a so shi ba za a so shi. Kaga kenan yana nan dai ba ayar. Yawwa, har yanzu suna cewa biyayya kawai, biyayya banda soyayya. To a maulidi muna yawan karatun kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa kaga su daƙiƙai ne, su komai so suke su ga an faɗe shi a zahiri. Shi usulubul amri, ku ne Larabawa sharif, usulubul amri a Qur'ani ba kawai sai an zo an ce ku yi ba, sai aka ce in ba ku yi kaza ba sai na daka ku. Wannan umarni yake ko kuma ka gani an ce in ka so annabi ƙasa da abubuwan nan takwas, in ka so annabi ba fiye da abubuwan nan takwas, soyayyar ka so annabi fiye da abubuwan nan takwas. In ka ƙin da Allah ya ce sunan ka fasiki, ba zan shirye ka ba, kai sauraron azaba. Yanzu wannan me kuma ake jira a ce a so annabi? An fahimta? Sai su ce soyayya ita ce biyayya. Wallahi ƙarya ne, so daban bi daban. An fahimta? Yanzu nan ɗan karota sai ya kama ka, ni ya taɓa kama ni. To yanzu nan ya kama ka, in ya kama ka sai ya ce biyo ni bakin titi, bakin gefen titi, ko ba haka bane? Ya cire mukullin sai ya shiga gaban ga ya ka bi shi da mashin zungui zungui zungui. To a karatun mutanen nan ana za kaga wani masoyin ɗan karota ta yana bin sa sau da kafa, duk inda yana biye da shi. Da Allah ba ta ya ka bi shi ba ka bi shi? Da Allah akwai soyayya a biyayyan nan? Mun gano Aimanu kuma yana shan giya, annabi ya tabbatar mar da soyayya. Yace la tal'anu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son manzon. Ga fa saban. An fahimta? To wannan mutumi da Allah da ya ce bai ga ayat da ta ce a so annabi ba, dan Allah wani karatu yake so ya koya mutane? Kaga ita fa soyayya nan da kuke ta faɗa ta ko ba mu ne yanzu mu masoya annabi ko misali da su makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kaga muna ta kamba masoyayya, soyayya, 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 saboda uban ɗakin mu fa maliya illa mazhabil hubbi mazhabu, matafiyar soyayya ta sho bara yace wanda zai hau jirgin ya zo a tafi. To muna ta faɗa, shi kuma ya fito ba fa ayar da ta ce a so annabi. Kaga soyayyan nan ma ba wani muhimmanci ne da ita ba, kun ta wani kamba mata. An ba haka ba me kake so ka koya mutane? An ji na biyu. Abu na uku, mutum ne irinmu. Kaga muhawalatul haddi min qadari, kullum ƙoƙarin ya za a nuna an ka faɗi matsayin ya za a da maka da shi. Akwai wani malami, su malamin su wai Usmanul Khamis, aka turo mai da tambaya, na yi shi a feji na jiya, aka turo mai da tambaya, ina gana tura ma mata message, wai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tahir ne, wai mai tsarki ne? Sai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basharun mithluna. An fahimta? Eh, mutum ne irin mu. Da haka kaga karashen wai jinin ba wal iyazu billahi. Ina ba ta an fahimta. Malamin su ne Usmanul Khamis. Saboda haka ka san mu muna cewa duka komai, kuma zaluncin shine matsalan nan akwai maganganun malamai a ciki. Mafi yawan malamai suka tafi cewa fadalatul anbiya ima mai tsarki ce, wato ba shugabansu ba, shugaban halitta. A shauran annabawa ma ana cewa fadalat ɗinsu ba najasa bane. Akwai malamai da yawa da suka tafi dukkan mazahib, amma da ke tantirin ɗan iska ne yana zuwa bai ce akwai saɓani a matsalar ba. Wai adalci da ilimi ko sai ka ce akwai saɓani a matsalar nan, wasu sun ce kaza ga hujjarsu, ko wasu sun ce ba kaza ga hujjarsu, su wane su wane su wane, ko ba haka ba? A'a, da ke tataccen mutsiyaci ne kawai sai tsaya ai kawai basharun misuluna, mutum ne irin. To wannan kalmar za ku ji ta yawaita a bakinsu, mutum ne kamar kowa, wal iyazu billahi. Yan uwa, wannan kalmar ta mutum ne kamar kowa, Duk inda kuka ji ta Qur'ani, galibi kafirai ake gayawa dan a ja hankalinsu. Cewar kul inna ma ana basharun mislukum, ni yawa to ni mutum ne irinku, kafirai ake jan hankali. Mana ni ba ubangiji ba ne, ba ni ne ubangijin ba, ni mutum ne irinku. Wannan ban da kususiya ta uluhiyya, amma kuma ina da kususiyat ɗina. Idan aka dawo ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka san ba irin ka ba ne. An fahimta? Ka san basharun ne la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar, alayhi salatu wassalam. A komai Allah tabaraka wa ta'ala ya bibi ya bambanta mu da shi. Da ya zo zai magana da muminai yana azumin misali, me ya ce musu? Sai ce inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. A wani ya ce inni lastu mislakum. Kaga nan sahabbai yake gayawa, bai ce inna ma ana basharun mislu, saboda da muminai yake magana. Amma can da ke da arna ake magana, sai a ce inna ma ana basharun mislukum. Kuma kalma ce idan mabiyan annabawa za su zagi annabi, sai su gaya mai haka: ma anta illa basharun misluna, kai fa mutum ne irin. In kafirai za su jingina kalma ta musabba ga annabawa, suke faɗa musu haka. Kai kuma wai musulmi da da'awar sunna, wai ka zo kullun da'awarka kenan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, guminsa wanda suka zauna da shi sun ce babu wani turare da ake haɗa shi da shi da ya fi shi ƙanshi. Haka wadda ta tara ta faɗa, ta ce ba in a ɗiyabu ɗibi ne, ba wani turare da ake haɗa shi da shi da ya kai gumin manzo Allah ƙanshi. Wannan irin ka ne? An fahimta? To zaka ji mutanen nan sun dage, sun dage. Ta ita kanta mas'alar akwai hadisi shan jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Zubair yayi, ko da maganganu akan hadisin, amma dai ka kawo kuma hadisin nan darajar annabi yake tabbatarwa, ko daraja yake faɗa cewa an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, sai na Abdullahi ibn Zubair ya shanye. Sannan wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bawali ta sha, manzo Allah ya ce ba za ki ciwon, ba ki ƙara ciwon ciki ba. An fahimta? Hadisan nan cikin hufazu akwai wanda suka inganta shi, ko da maganganun da aka yi, akwai wanda suka ce hadisin nan ingantacce ne, sun karɓe shi, sun kafa hujja da shi. An fahimta? Kai ka sha naka mana, ka ƙare a Murtala emergency yanzu yanzu nan mutsiyaci. Abu na gaba shine ba za ka taɓa jin ɗan izala ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba za ka taɓa ji ba. In kai magana ya ce babu kalmar a salatu annabi da zai rawaito bai ce sayyidina ba. Da Allah, annabi kuma bai ce ana sayyidu wala da adama ba wala fakara. Yanzu kalmar in ka ɗauko ta kasa ta, ba annabi ne ya faɗa wa kansa ba? Amma fa in zai faɗi Ibnu Abdul Wahhab, ala shekul jalilu alkamilul jidimimu alwane ne aka dinga jerowa, sai a fice kuma wai Ibnu Abdul Wahhab. Ibnu Taymiyya, qala shekul Taqiyuddin Ibnu Taymiyya, haka za a faɗa, Shekul Islam, Shekul Islam. Eh, an ga wai wani ne yake zagin Shehu Tijjani, suna mota da sai Diabul Fati, da ya gama abin da sai Diabul ya ce yanzu wannan yaron Ibnu Taymiyya, wannan yaron Ibnu Taymiyya, in muna magana wai ya taso wai zai ce shi kuma Shehu Tijjani ya kafirta shi kuma wala ya ce yanzu wannan yaron Ibnu Taymiyya da kuke ta maganarsa, wai dan me zai ce wa Ibnu Taymiyya wannan yaron? Ba kafirta shi ba, wannan yaron kawai. Sai Diabul Fati ya ce masa dan me wai za a ce wa Ibnu Taymiyya Shekul Islamu Taqiyuddin kaza? Ba za ka taba yanzu dan izala ko gaban His Excellency Abba Gida Gida ya tsaya, sai an yi masa kirari. Ba zai zo kawai zo ya ce an tashi jawabi zai yi magana Abba Gida Gida, Aminu Ado Bayero, kaza kaza, zai yiwu? Sai an ce mai martaba sarki, sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero, mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, kaza kaza. Dan iska. An fahimta? Allah ji kan Malam Hussein ma Sani Hussein Dirmin Sambo. Wani zai yi jawabi a gaban sai Allahumma salli ala Muhammad wa ali, ya ce ya karɓi lasfikar, Ya ce kai, akwai wani Muhammadu a unguwarku da ake wa salati ne? Ya ce a ai ya ce to annabin kake faɗa haka? Ya ce akwai wani makocinku Muhammadu ne da ake wa salati bayan annabi? An fahimta? Ba za ka taɓa ji ba. Wannan challenge ne na ba da, ka je ka ji, ba za ka ji wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam, ba ka taɓa ji ba. Amma ko ka san wani abu? Billahi azum, sayyidina Abubakar suke cewa, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina, wallahi tallahi haka suke cewa. Dukkaninsu suna cewa sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, wallahi. Amma ba za ka taɓa jin sayyidina Muhammadu Rasulullah a bakin ɗan izala ba. An fahimta? Wai shugaba fa, wai kalmar shugaba ta yi kaɗan, wai annabi sallallahu alaihi su abun su ta yi girma su gaya wa annabi maulana. Ko dama ta aka, to in ka ce maulana Rasulullah, to wai Allah kuma me za a ce mai? To da Allah ya kawo wannan zamanin ba, mu duk ma maulana maulana ne duk gaba ɗayan mu, maulana sai ni Bashir bayan mu gaskiya ba alaji. An fahimta? Maulanan ga nan sai kowa ma a gaya musu Allah ya rubuta duk sai ga kafurta mu, ko ba gaba? To wannan kalmar duk kun sani, wannan ba buƙatar kawo misalai mu cewa to san. Kuma bari ku ji ita wannan kalmar ta sayyidina, me yasa sai a ce annabi bai faɗe ta ba? Amma kuma in za su yi salati sai ka ji sun ce wa alihi wa sahbihi wa sallam. To wani salati annabi ya taɓa yi ya ce wa sahbihi? Wani salati annabi ya sa wa sahbihi? A ina kuka samu? Kun yadda ku sa wa sahabi, amma mun ce ku sa sayyidina, kun ce ai annabi bai sa ta ba. Amma kuma kun sa wa sahabi, a ina annabi ya sa ta? Da Allah kun gane ashe kiyayya ce saukar. An fahimta? Abu na gaba shine hana ziyarar manzon Allah, hana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Allah ya mun dan annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce ka tafi takanas ta Kano, daga Kano zuwa Madina dan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gun Ibnu Taymiyya, da kai da wanda ya tafi sata duk ɗaya. Billahi alazim, ya ce ba za ka yi ƙasar ba. Da ke masharranci ne na aro nan harshen Mala Abul Fati, wallahi sai ya ke matsala ya daddura wasu malamai a baya. Wai ya ce wai Maluku yana ganin haka. Shi ma Maluku abin da yake gani, tafiyar sako ba a ƙasar, sai ya haɗa ya liƙa mai kamar shi ne ya ce tafiyar ziyara annabi. Saboda sharri mala, wai ka tafi ka ce takanas ka tafi ziyarar manzo Allah daga Kano, a gunsa sako kake yi, wallahi alazim. Kuma duk suka bi shi akan haka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, banda Ibnu Taymiyya ba wanda ya taɓa faɗa haka. Su shine farkon wanda ya fara faɗa. Su kuma duk suka bi shi kan haka saboda makiya annabi, ai daraja annabi ya taɓa. An fahimta? Ba wani hujja. Hadisi ne na Lafiyar Rihal, kwata kwata manzo Allah bai yi zancen ziyara ba. To ai bai yi wafati ba ma a lokacin, kwata kwata ma maganar ake ba. Masallaci ake magana, masallatai. Kuma Shahr bin Haushab ya rawaito riwaya mai ziyada cewa ila masjidin, kada ku ɗaura sirdina ila masjidin, zuwa wani masallaci in ba waɗannan ukun ba. Sai suka koma ai Shahr bin Haushab kaza kaza. Ƙarshe dai Zahabi, Shahr bin Haushab ya ce gaskiya dai makabuli ne Shahr bin Haushab, dole a karɓe shi, bai da wata matsala. Amma mutanen nan suka dage ba za a ziyarar manzo Allah. Sai shi yasa shi Ibrahim ya shelanta wa duniya, yace huwal hibbu Ibrahima qad jaa za'iran li Ahmad khairin nasi man kana shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawira. Yace to ga masoyi Ibrahim.